Rikici kan mulki da shugabanci na siyasa da addini da kungiyanci ba bakon abu ba ne ba da yake wakana a wannan duniyar, kamar yadda ƙaryata juna tare da yi wa juna ƙage, wani lokacin ma yunƙurin kaiwa juna hari, ko dai a halaka juna ko kuma yunƙurin raunata juna. Duka wannan abu ne da yake da dogon tarihi a wannan duniyar ga ma'abota shugabanci da mulki daga kowane ɓangare na addini ko na siyasa ko na ƙungiyanci. Wata takarda da ta fito daga gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta janyo cece-kuce, inda aka ce an tsige sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi daga kalifanci na ɗariƙar Tijjaniya. Wanda Sheikh Salihu Ibrahim Dahiru Bauchi ya fito ya bayyana cewa sun samu sako daga wajen ɗan gidan Sheikh Ibrahim Inyass cewa an tsige Sunusi Lamido Sunusi daga kasancewarsa khalifan ɗariƙar Tijjaniya. Sai dai kuma daga bisani ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya ya fito ya ƙaryata Malam Salihu Dahiru Usman Bauchi, inda ya alakanta shi da yin ƙage ga shi ɗa a wajen Sheikh Ibrahim Inyass. Wannan ya janyo cece kuce da martani mai zafi tare da ɗaukar hankalin mutane ga menene makomar shugabancin ɗariƙar Tijjaniya bayan saɗaɗuwar wannan saɓani a tsakanin mabiya wannan ƙungiya ta ɗariƙar Tijjaniya. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saka muku bidiyon guda biyu masu cin karo da juna a jere.
Salatu wassalamu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni ne Sani Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ni ne mai magana da yawun Halifa Shehu Muhammadu Mahi Ibrahim Inyass a Senegal, Halifan Shehu Ibrahim. Hakika wannan takarda ni ne na je na zo da ita. Abin da ya faru, maulidin da aka gama na maulidin Shehu Ibrahim bara, an samu kamar kilafa haka tsakanin mutane, rarrabuwa. To sai shi shek din sai yake ba tambayar mu me ne muka ga ya zai kawo abin da zai kawo zaman lafiya tun kawun ma shi Sunusi ya ce ya koma sarki. Sai muka ce abin da zai kawo zaman lafiya dole shi tun da shi duka khalifofi sun yarda da shi shine halifan Shehu Ibrahim. Yanzu zamani ya riga ya canza, halifofin da aka yi da dalili. Halifa Sunusi na farko an yi shi halifa ne lokacin da aka raba shi da sarauta. To bayan nan aka zo bayan ya rasu aka yi tunanin ya za a yi, ya za a yi, waɗansu suna ce a mayar kakan shi, a yan uwan shi, ɗan uwan shi sa masa sarkin Kano Ado Bayero da sauran, aka ce a bari dai a gani. To ina tunawa Malam Isa aka Rabiu, Halifa Isa aka Rabiu, aka zo akan za a yi masa, su yayin Shehu Ibrahim suka tambaye malamai, malamai suka ce a'a, maganan halifancin ne ya kamata a dakatar da shi ma haka, tunda damun wancan an yi saboda dalili ne tun a wancan lokacin. To sai shi malam sai aka halifa ya je har shi ta gaba aka je a karɓo halifanci daga Morocco, aka biyo ta kaula suka sa hannu. To bayan ya rasu nan ma aka ɗan jira aka ne, saboda wannan abin da ake samun matsala yawanci ana samun halifanci ne ba daga cikin malamai waɗanda aka san su wanda suke riƙe da aikin ba a cikin su ake, sai zama kamar wata halifan siyasa. Saboda haka daga an zo sai a rarrabu, waɗansu su bi wancan malamai, waɗansu su bi wannan, sai zama to kuma duk abu ɗaya ne. To saboda haka yanzu lokaci ya kamata haɗa abin ya zama waje ɗaya. To shine halifan sai ce ya yi muka ce to yanzu yadda za a yi maganar halifanci a cire shi, kai ka zama kai kaɗai ne halifa. Duk wanda ke halifan Shehu Ibrahim ya zama shi, kamar yadda ba a yi halifa a Murtaniya ba, ba a yi a Niger ba, ba a yi a Kamaru ba, to kuma nan wanda aka yi wancan da dalili. To saboda haka yanzu a bar mutane su zauna yadda suke, kowane shehi halifansa a gidan shi. In wani abu ya faru na mu haɗu mu yi magana, haɗu a yi magana. Kai in ka zo kai ne halifar Shehu, ya ce lallai wannan maganar ta. Sannan tun da muna da sannan duk abun da za a yi shi haɗin kai. To sai ya ce ya yarda duk ran da na zo Senegal zai rubuta, zai ban takarda. To alhamdulillah wannan zuwan na ina dan na zuwa ya ce yara su je su kawo takarda. To an je takarda aka zo ya ce za a saka mata hannu, aka sa mata hannu, aka turo mana hoton ta misali kenan. To saboda haka mun yi magana da shi da izinin sa ne cewa to yanzu tun da Allah ma to kwanakin baya sai aka ce to ai yanzu aka ce an ce Sunusi Halifa za a ga kamar an ci masa mutunci. Saboda haka a bari a ga Allah zai kawo mafita. Saboda haka yanzu sai shege ce ai shikenan Allah ya kawo mana mafita, tun da ya ce ya koma sarki, to haka ba za a haɗa halifa da sarauta ba, kuma ba ka zama gwamna ba, ka zama shugaban kasa ba zai yi ba. Saboda ba ka ɗauki halifanci na malamai ne, ba ka ɗauki almajirai ka kai su fada su zama kamar bayan sarki ba. Da tun da ka koma sarki, shi yasa shi Sunusi halifa na farko lokacin da aka ce za a da shi sarki ya ce a'a, ai halifanci ya fi masa sarauta. To haka sai ya zauna har ya mutu.
To shi wannan bawan Allah tun da ya ga sarautar ta fi masa halifanci ya koma, to dole khilafa su ta kamar Allah ya kawo su malamai saukin ba a ci masa mutunci ba, shi ne ya koma sarki, kuma da ba a sarki kuma a yi khalifa. To saboda haka shine Shehu ya tabbatar da wannan yanzu harka ta Tijjaniya kamar yadda take da tana hannun Sheikh Ɗahiru Bauchi da Sheikh Ibrahim Sale da sauran malamai. To shine wannan shine tabbacin abin da yake cikin takarda.
Masha Allah. To wannan takarda ta kai ga isa ga shi mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu cewar ga matakin da aka ɗauka?
Takarda ai ba tashi ba ce, an aiko ta ne wa nan ƙasar wa almajiri. Abinda Shehu ya rubuta takarda zuwa ga masoya da mukaddamai da khalifofi, takarda kamar zuwa Shehu Ɗahiru Bauchi ne, ala ra'asihim zuwa ga Sheikh Ɗahiru Bauchi. Bayan abin da muka zauna muka ga ya dace mu yi ga abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, maganan khalifanci mun cire kujerar, saboda dama an yi ta ne don ta haɗa kai, amma ta zama tana rarraba kan mutane. An cire ta, babu wani halifa a Najeriya yanzu. Halifan Shehu Ibrahim shine halifa. Harkan Tijjaniya kuma a Najeriya tana hannun Sheikh Ɗahiru Bauchi da Sheikh Ibrahim Sale, da yadda duk suka yi shawara. Sannan ka
Na yanzu kenan babu maganar halifanci a Najeriya gabaki ɗaya?
A babu halifanci irin wannan wanda suke yi na wancan.
To yanzu waɗanda za su ci gaba da gudanar da harka ta Tijjaniya shine ka ce wannan malamai
Yadda Shehu ya rubuta shine al'amarin babu khalifanci yanzu, amma al'amarin Tijjaniya ya koma hannun Sheikh Ɗahiru Bauchi da Sheikh Ibrahim Sale. Su ne shugabanni, su ne za a yi shawarar su, duk abin da ya dace suka yi su can sun yarda da shi.
To na kira kuma za a yi wajen samun zaman lafiya musamman a yadda ake gudanar da wannan tsari.
To zaman lafiya ba abu tashi hankali dama ce. Ba zai tashi hankali ba kamar da Shehu ya faɗa. Na ɗaya halifanci, na biyu al'amarin mu mayar hannun malamai, na uku akwai taron maulidin Sheikh Ibrahim da ake yi, yace yau nan ma ya ga ana rarraba, saboda haka yanzu a mai da shi maulidi ɗaya, ya zo murya ƙarƙashin shi halifa na Shehu Ibrahim, shi za su kawo kwamiti, za su kawo mutane daga can mahal da kwamitin Najeriya a shirya wannan maulidi. Na huɗu za a yi babban majalisa ta malamtar ɗariƙan Tijjaniya ta duniya gaba ɗaya, wanda za ta duk in kowace ƙasa za a tura mata nata, za su yi majalisa su riƙa zama suna shawarwari, suna ganin suna shawarwari tsakanin su saboda ci gaban su. A kira da zan yi zuwa ga jama'a shine jama'a su ji tsoron Allah. Al'amarin addini al'amarin malamai ne. Dan Allah dan annabi a daina shigowa, ana shigo musu saboda zuwa ɓata, don ana ganin suna da kunya, don ana ganin suna da mutunci. Yanzu kamar yanzu zaka ji waɗansu, yanzu nan zaka ji waɗansu fara cewa an je Kaula an samo takarda, an ci takardar. Ni na je da kaina, ni da Alifa muka yi magana. Yanzu za a koma ka same shi saboda jin kunya ko zai iya nuna maka. To ka gani mutane su gane su bar su. Kuma gaskiya ta Allah yanzu ga ta malam kai a tambaye ka dan Allah dan annabi a tambaye ka. A ce maka da Allah da annabi yanzu su waye ya kamata shugabanci Tijjaniya a Najeriya? Dan Allah a tambaye ka. Wani aka tambaye ka yanzu a ce dan Allah su waye ya kamata shugabanci Tijjaniya a Najeriya? Yanzu ne a yanda haka zaka ce su Sheikh Dahiru, ai su Sheikh Dahiru Bauchi su ne shugabanni. Zaka ta a wannan ai su Sheikh Dahiru Bauchi wannan su malaman san su, wannan halifancin zamani ne, tunda halifancin zamanin ya dawo yana hada fada.
Ƙarya kake yi ba. Ina so ka ɗauki wannan takardar ka tafi da ita wajen shehi, ka je ka karanta mashi ita, mu ji abin da shehi zai ce a kanta. Ni na baka wannan assignment ɗin dai da gaske kake. Saboda haka Shehu Mahi jiya na kira ba ma samu magana da shi ba, aka ce mun ya ce in jira yana rubuta takardar. Muna zaune muka ga ya tura, ba wanda ya nemi takardar nan a wajen shi. An gaya mashi ka kawo takarda, ka ce ya cire halifanci, ya karyata ka shi da kanshi. Ga takardar shi nan, ga takardar shi nan. In kuma ka karyata ta ita ma, ina so ka fito ka ce ƙarya ce, ko kuma ka ƙara komawa ka ƙara gaya mashi ya baka wata takardan ya ƙaryata wannan da ya turo daga baya. Mu kai mana na uku kenan, ka kawo takarda guda uku, duka ƙarya ce, duka ƙarya ce. Kuma ba wadda ban taka kafa na je Senegal ba na yi magana da Shehu Mahi ya ce ƙarya ne, shi bai yi ba. Shehu Mahi zai ji kunyan kowa, amma ni ɗan shi ne, ba zai ji kunyata ba. Abin da yake ƙasa zai gaya mun. Kai baka san alaƙa ta da shi ba, baka san alaƙa shi da mahaifina ba. Saboda haka abin da yasa nake faɗin wannan, almajiran Shehu Ibrahim su gane propagandan da ake yi da ƙarairayin da ake yi.
Babu wani wanda yake da wani tashin hankali akan an naɗa wani halifanci ko ba a naɗa ba. Kawai shi ne yake so ya ƙirƙiro cewa akwai wata rigima. Amma Shehu Mahi tunda ya naɗa halifanci nan har zuwa yau, babu wani mahaluki wanda ya ɗauki wani ƙorafi akan cewa ana da matsala akan wani halifa ko wani shugaba a nan Najeriya banda Ibrahim Ɗahiru Bauchi. To ka ƙi gaya mana mu abin da ke so. Kana cewa Shehu Ibrahim ya yi mistake a halifancin nan, malamai ya kamata a ba. Shi ya ba sarki. Kai ne kake ganin an sauke shi, Sarki Sunusi. Sarki Sunusi ba a sauke shi ba, kai ne kake ganin an sauke shi. Shehu Ibrahim kuma ya ba shi halifanci. Ai akwai manyan-manyan malamai, akwai Shehu Malam Tijjani Usman, akwai Shehu Salga, akwai Shehu Atiku Sanka, akwai Shehu Mai Hula, duk suna nan a wannan lokaci. Amma duk da haka Shehu Ibrahim ya ɗauke shi ya ba shi. Yanzu kana nufin Shehu Ibrahim shi mistake ya yi kenan? Haka kake so ka gaya ma almajiran Shehu? Shehu Abdullahi da ya zo ya ba Halifa Isyaku Rabiu, Shehu Abdullahi da inda ya kai da darajar shi, kana so kai Ibrahim Ɗahiru Bauchi yau da baka da ilimi, baka gaya mana da kai karatu ba, ba mu ga kana karantarwa ba, har kana cewa ana ba wasu marasa ilimi, kai da kake nema ilimi kake da shi? Baka da shi, Ibrahim. A gidan kuma wanda yake da ilimin an sa shi tafsiri, ka sauke shi, kai ba za ka iya ba. Ai ɗaukaka Allah ne yake bayarwa. Idan Allah ya ɗaukaka mutum, ka haƙura ka ƙyale shi, ɗaukaka ne na Allah. Ranar da Allah ya kasa ya sauke shi, da kanshi zai sauke shi, ba kai ne za ka sauke shi ba. Saboda haka wannan abubuwa, Alhaji Ibrahim, muna baka shawara. Kai ba za ka ji ma shawara ba, ba ma baka ma shawara, amma muna sanar da al'umma saboda ne su fahimta, su gane irin wannan kulle-kullen banzan da kake yi ba shi da amfani, ba zai kai ka ko ina ba. Mutum bai siya ma kanshi daraja. Mahaifinka ba haka ya kai darajar da ya kai ba. Yawo ya dinga yi, yana shigar da mutane, yana ilimantar da mutane, yana karantar da mutane har ya kai inda ya kai. Kai baka ɗauki wannan hanyar ba, saboda haka ba za ka taɓa kaiwa wannan darajar ba tunda baka ɗauki hanyar ba. Banda haɗe-haɗe, ka ƙulla wannan, ka ƙulla wancan, ka haɗa kai da wancan, ka haɗa kai. Kuma matan da ka je ka haɗa kai da su a Kaula duk an sani, asirinsu duka ya tona, an ji labari abin da ka je ka yi har aka fito da wannan takardar ta ƙarya, duka an ji. Kana sa mutane wanda ba su da hurumi a cikin wannan harkan, kana saka su saboda buƙatunka, kuma kana sa musu baƙin jini. Yanzu wanda ka sa su yanzu, waye san halin da za su zo shiga tsakaninsu da Shehu da ka je ka sa su a cikin wannan maganan? Babu amfani wannan. Mu muna nan, kana ta yawace yawace, ka je nan, ka je nan, ka kashe kuɗi, kai kaza. Mu mun bar mu Allah al'amura ne. Ni rabona da in yi ma Shehu ma yi magana yanzu ya kusan wata 6, banda maulidi da naje muka yi magana. Ban taɓa zuwa ina neman Shehu Mahi ya yi mun wata takarda akan wata buƙata ba. Yau in Shehu Mahi kuma abin da Shehu Mahi ya gaya mun, ya ce idan zan cire ma halifanci, ai yanda na saka halifancin haka zan yi. Muƙaddamai ne suka rubuto mun na Najeriya gaba ɗaya, suka ce sun yarda da shi. To yanzu kuma in dai ba su ne suka ƙara.